To fa, wannan shine ake kira da maganin biri karen maguzawa. Tsagerin yaron nan wanda ake kiransa da suna Dr. Usaini Kano, wanda yake da'awan malinta, ya haɗu da gamansa, inda wani bawan Allah ya fito ya masa kaca-kaca, ya masa wankin babban bargo, ya masa raga-raga a sakamakon wata mummunar magana da Dr. Usaini Kano ya fito ya furta a daidai lokacin da ake al'umma take jimami tare da tausayawa game da kisan gillar da aka yi wata matar aure da ita da 'ya'yanta a jihar Kano, inda shi kuma Dr. Usaini Kano ya rasa me zai faɗa, ya fito ya wasu munanan kalamai, ya fito ya wasu munanan kalamai saboda matuƙar ƙiyayyarsa da 'yan ɗariƙa, wanda ƙiyayya ta mamaye zuciyarsa ta 'yan ɗariƙa. Da yaron nan Dr. Usaini Kano ya fito ya bayyana wa duniya cewa ai wa'anda suka kashe wannan mata da 'ya'yanta guda shida su gwanda su da 'yan ɗariƙa da suka je suka yi maulidi a jihar Katsina. Wa iyazu billahi. Wannan magana ta yi wa mutane da yawa nauyi, inda kowa ke faɗan albarkacin bakinsa akan Dr. Usaini Kano. ‘Yan uwa, insha Allahu ku biyo mu yanzu yanzu dan jin yacca wannan bawan Allah ya fito yawa wasarin nan Dr. Usaini Kano wankin babban bargo. Za ku ji abubuwan da Dr. Usaini Kano ya faɗa, sannan kuma za ku ji yacce wannan bawan Allah ya masa tsirara da baki.
Gwara waɗanda suka kashe wannan family ɗin fiye da waɗanda suka tafi Katsina, 'yan Tijjaniya, 'yan ɗariƙa, suka yi maulidin Shehu, aka yi shirkiyat. Amma shiru kake ji, malamai babu wanda ya magana. Hankalinku ya fi karkata akan ma'asiya. Ga shirka wanda duk ita ce silar faɗawar mu masifa, hatta kisan da aka yi duka yana ƙarƙashin masifa ta shirka da ake. Don haka wallahi Allah zai iya gafarta waɗanda suka kashe waɗannan family. Duk da kuka ji ba daɗi, yadda muka ji ɓacin rai, muke ganin rashin imanin su, to gwara su so miliyan akan 'yan Tijjaniya da suka tafi maulidin Shehu Katsina.
Wato jama'a, ban san wani irin tsananin ƙiyayya da irin wannan mummunan maganganu da wannan tsinannen mutumin da ke kira kanshi malami yake wa 'yan ɗarika ba. Wato duk duniya, na rantse da Allah, ban taɓa ganin fasiki, munafiki, magulmaci, tsinanne wanda duk inda zaka siffinta wani ɗan adam da ya kai ga rashin sanin ya kamata irin wannan Husainin. Wallahi a haka ne ba kuke jawo musulunci bakin jini, kuke jawo musulunci zagi da sunan cewa wai ku malamai ne. Yanzu duk rashin imanin mutumin da ya kashe mutane bakwai, wanda zargi ma ya ƙaru kusan mutum 10 ya kashe, amma kake siffanta wai gwanda shi da musulmai wanda suka je maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ni dai da ƙungiyar ga gwanda in zama arni kafiri, wallahi gwanda in zama Fir'auna da in zama kai wannan Husainin. Wallahi wannan wayanda suka yi wannan kisan, a tarihi Fir'auna bai irin wannan kisan ba. Ba mu taɓa ji ba a tarihin da aka ce Fir'auna ya kashe uwa da 'ya'yanta da kowa da kowa, amma kana siffanta wai gwanda wayannan makasan da 'yan ɗarika. To Husaini, wai dan Allah dan Annabi, mai asalin ka ne? Kakanninka su suwaye ne wai? Na tabbatar da cewa kafin ka shigo da wannan mummunan aƙidar taka ta tsinannu, na tabbatar da cewa kakanninka 'yan ɗarika ne. To su mai makomarsu? Wanda ke ba damuwa, kun ce iyayen Annabi masu na wuta. Dan haka na rantse da girman Allah, sai da ka ci durin uwarka, wallahi da ka ci uwarka. Wannan laɓe wanda kaje kai a Libya, billahi lazi ba zai hana ciwon wannan abubuwan da kake ka ci kutumar ubanka wallahi. Mutum ka zama tsinanne kawai, duk wani abu da zaka yi ba ilimi ba tunani a cikinsa. Kana siffanta musulmai waɗanda suke sallah biyar a rana su yi salati, ka ce gwanda su, gwanda makasa da su. Kai ko Allah ya tsine ma daidai gwargwado, wanda bai ci amma ma Allah ya tsine mai albarka.